Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 10. Dawowar da na yi ne na zo na samu sun gama. Haka shekara 3 da suka wuce na ganta a Kano ta je wani gasa, a lokacin na raka wani aboki na taron. A makaranta kuma na taɓa mata tambayar ya na ji sunanta da Demsa a ciki, sai ta yi min ƙarya kawai. Wannan kaɗai ya iya tabbatar ita ce. Tun da gashi yanzu ba ta nan. Na tabbatar ita ta gane ni ne yasa ta ƙi bani cikakken inda take. Dan na gaya mata ina son ta shi. Cikin ƙaraji Yafin da Zule ta ce, "Kake son wa, wallahi da sake. Yarinyar nan har kishiya ta ja aka yi min, sannan ta gama gantali har da ciki, ka ce ita ce za ka aura, to ban yarda ba. Ko da hakan na nufin zan mutu ne ko in lalace ko." Ke ya isa, wacce take girma tana haukacewa. In kin mutu sai me, kin isa ki hana abin da Allah ya yi ne? Ke ba ma tunanin inda za a ganta kike yi ba, a'a wani shirme ne ya shiga tunaninki. Wallahi ki kula da kanki, kada ki kai ni bango. Zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Baffa ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Da sauri Faisal ya riƙe shi yana lallashi, faɗi yake, "Ka yi haƙuri Baffa, na yi maka alƙawari duk inda Badariya take zan nemo maka ita. In har zai sa ka samu lafiya ka bar kuka." Fu ya Zule ta fice daga ɗakin. Baffan Lagos ya kalli Faisal ya ce, "Dama Faiz ke kula da shi in bana nan, tunda ka zo ka ci gaba da kula da shi, Faiz ya huta. Sati mai zuwa zan dawo. Lami da Allah ya ƙara lafiya, sai na dawo." Yafin Zulai ya gani a waje tana ta faman cika tana batsewa. Ya dalla mata harara kana ya ja tsaki ya wuce abin shi. Ita ma tsakin ta ja. Bushra ta kifta ma uwarta ido suka fita. Kusa da Yafin Zulai suka zauna, Yafin da Jummai ta ce, "To ke yanzu wani mataki za ki ɗauka? Ɗan da zafi-zafi akan daki ƙarfe." Yafin Zulai ta dalla mata harara kana ta ce, "Wannan ba damuwarki ba ce, saboda yanzu ba kishiya za a yi min ba, shi ne ya baki farin ciki. To ki sani ke ce allo wanda baki tsayuwa da ƙafafuwanki, amma ni na yi maki nisa, aure da kika ga an yi to ba ƙyalewa ne ba. Yau ba sati 3 ba, za ki sha mamaki." Ta bar su a wurin ta canza wani wuri. Bushra ta kalli Yafin da Zulai ta ce, "Ni fa gaskiya na ji ina son Hamma Faisal ɗin, don haka ko me za a yi sai ya so ni nima." Yafin da Jummai ta kalle ta a daƙile ta ce, "Wasa ma kike yi, yaushe Zulai za ta yarda? Sannan ya za ki yi da Mus'ab Fati mai tashen naira? Duk kuɗin shi da muka ci wa zai biya? To ni ki fita idona, wannan matar da yake gani muguwa ce ta ƙarshe. Mijinta ne kaɗai ya gagare ta. Ta je ta sabauta ki a banza, don haka ki bar ma wannan maganar." Bushra ta zumbura baki ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba ya Findo, in yi yaya da son shi. Kuɗi da Mus'ab ya bani ai ba roƙon shi ne ba. Don haka ya rage nashi, wallahi ni ma ba zan haƙura ba. Ga hanyoyin mallakar sanan da dama.
Ko hanyar da Na'iman Haƙƙi ta bi ta mallaki Ahmad ni ma sai na bi." Baffa ranar ya yi barcin farin ciki. Da sassafe Bishira ta tashi ta ɗebo ƙwan zafi sun kai 20 ta soye tsaf. Ta cire kuɗi ta siyo kayan shayi ta haɗa tsaf. Yafin da Jummai duk tana kallon ta. Sai da ta gama komai bata cire mata ba ta ce, "Ni na tafi asibiti don gara in fara yaƙi da wuri." Yafin da Jummai ta ce, "Gara ma ki natsu tun wuri kafin wankin hula ya kai ki dare." Ta yi waje ba tare da ta ce komai ba. Yau Baffa tun da ya sallar asubahi bai koma barci ba. Likitan safe yana auna shi ya yi mamakin ganin yadda jinin Baffa ya saurin sauka. Har yake mishi ba'a, dariya kawai suka yi da ya ce ko dama tunanin baturen ɗanka ne ke sa maka hawan jini haka. Ya fice daga nan. Baffa ya muskuta kaɗan sannan ya ce, "Faisal, tunda kuke haɗuwa da Badariya bata tambaye ni ba." Faisal ya yi dariya kana ya ce, "Ai kana ranta Baffa." Baffa ya shiga share hawayen da ke zuba a idanuwan shi ya ce, "A'a Faisal, kada ka yi min ƙarya don in ji daɗi. Domin ban cancanci uba na gari a wurinta ba, da na kasa ɗaukar abin da ya same ta a matsayin ƙaddara. Na juya mata baya." Faisal ya sa tushu ya goge ma Baffa hawayen fuskar shi kana ya ce, "Ka yi haƙuri haka nan Baffa, ka bar kuka. Shi komai ai baya yiwuwa sai da izinin Allah. Ko ɗaukakar da Badariya ta samu yanzu abin lura ne. Don haka ka bar damun kanka." Baffa ya girgiza kai ya ce, "Tun da Badariya ta bar gidan nan ban ƙara samun farin ciki ba. A kullum burina da tunanina na kanta. Tun da ban yi bincike ba na yanke hukunci." Faisal ya zauna sosai a gadon da yake ya ce, Amma Baffa, shin da gaske ne ta yi cikin? Don ni a halin da na same ta bata yi kama da mai yawon banza ba. Baffa ya ce da gaske ne, don na kai ta asibiti likita ya tabbatar min da hakan. Sai dai da na tambaye ta waye mata cewa ta yi bata sani ba. Dam zuciyar Faisal ta buga. Jiya kamar a mafarki. Tunanin shi ya laluƙa maganganun da suka yi da ita. Cikin faɗuwar gaba ya ce, a zuciyar shi dama da gaske take yi har zuciyarta. To amma in har yadda ta faɗa min haka ne, me take nema na rayuwa wanda Baffa baya mata? Baffa ya dafa kafaɗar shi, ganin shirin da Faisal ya yi yayi yawa ya ce, to ya cikin da ta fita da shi ta haihu? Da ƙyar Faisal ya ce ba ni da masaniya a kan shi. Yana goge zufar da ya keto mashi. Ga shi dai safe ne amma jin wani zancen ya sa shi zufa. A lokacin Bushra ta yi sallama ta shigo niƙe-niƙe da kayan abinci, wanda mamaki ya gama kashe Baffa da ya ganta. A wannan lokacin ta aje masa kayan da ta zo da shi, kana ta shiga gaishe su. Ta koma ta samu wuri ta zauna. Can ta ce, Hamma ya mai jikin? Ko da yake na ga Baffan yana samun sauƙi yanzu ba kamar da ba. A lokacin Faiz shi ma ya yi sallama ya shigo ya miƙa ma Faisal hannu. Cike da fara'a ya ce, ya ɗan uwa tun da ka zo ba mu haɗu ba. Ka ga yadda ka ƙara wani annuri ne, lalle wannan Turai ta karɓe ka. Suka yi dariya gaba ɗaya. Faisal ya ce, to kai baka ƙi ba, karatun ma ka yi a nan ya gagara. Na rasa abin da ke damunka. Ka zauna da takardun sakandare kamar wata mace, macen ma irin su Bushra. Ta yi tsagal ta ce, ai ni ma na so Baffa ya bar ni in ci gaba da karatu. Dan ya ƙi yarda ne mu yi, amma ni da na so in wuce university. Faiz ya dalla mata harara kana ya ce, da Allah ji ta yadda take tsara zance kamar gaske. Da wani ƙwaƙwalwar za ki university kina jan baki. Faɗo dai wani abin ba wannan ba. Faisal ya ce, to su Shema'u da Khalida zaman me suke yi? Su ma ba su yi auren ba kuma ba su ci gaba da karatu ba. Faiz ya ce sun yi difloma su bayan gama sakandare ɗinsu. Yanzu haka bikinsu ya kusa, ciwon Baffa ne ma ya sa aka ɗaga, amma da tuni an yi. Bushra ta zumbura baki kawai ta ce, ni wallahi ba na son shishshigi kamar da kai ake yi, kai kana da ƙoƙarin ne? Faiz ya dalla mata harara game da cewa, ke kada ki yi ma mutane shirme a nan, ga Baffa ya samu barci ki tashe shi. Ta tura baki tana ƙunƙuni. Faisal ya ce ga abinci can, in baka karya ba ni bana break da wuri. Faiz ya ɗiba ya karya sannan ya fice. Bushra ta gaji da zama. Faisal bai ce mata cikanki ba. Ta miƙe ta yi masa sallama ta fito. Sai dai ranta ya yi matuƙa wurin ɓaci da irin shariyar da Faisal yake mata. Ta miƙe za ta tafi sai zuwa anjima. Ya amsa da to kawai. Ko da Baffa ya farka bai ga Bushra ba ya ce, sannu Faisal, wannan yarinyar ta tafi ne? Ya ce, i Baffa ta tafi tun ɗazu. Ya yi taƙaitaccen murmushi kana ya ce, ai ka sha gara, don ni na san saboda kai aka kawo, tunda ba a taɓa kawowar ba sai yau. Faisal ya ce, haba dai Baffa, to ai ni ba zan iya cin komai a nan ba. Ƙwan fa an soye ne amma kamar dambu, ina zan iya kaiwa bakina. Da sallama Faiz ya shiga wurin Yafin Dazalai, tana zaune tana fama da tunanin mafita. Faiz ya gaishe ta sama-sama har zai juya ta ce, dawo ina son magana da kai. Ya samu wuri ya zauna bai ce mata kanzil ba har sai da ita ta gaji ta ce, to ka samu labarin Faisal ya haɗu da Badariya a Kaduna karo na farko kuma a Kano. Faiz ya washe baki kana ya ce, Alhamdulillahi ashe tana nan a raye kai, amma na ji daɗi da har zan roƙi gafararta ba tare da ta mutu ta bar ni da kaya ba. Me kake nufi? Ya Findo, abin da kika ji hakan nake nufi. Domin dauriya nake har nake murmushi, amma Allah ne kaɗai ya san yadda nake jin zuciyata. Ga takaicin abin da na yi mata, ga soyayyarta da ya addabi zuciyata. To amma ya miƙe bai tsaya sauraron ta ba sai da ya kai ƙofa ya ce, ai Baffa ya ji sauƙi, kawai mu tafi neman ta. Ya ƙarasa ficewa daga murya da ƙarfi ta ce, akwai fa sauran magana. Bai tsaya ba balle ya juyo ya yi gaba. Abin shi haka suka ci gaba da jinyar Baffa. A kullum Faisal na ƙara kwantar masa da hankali don ganin ya samu lafiya. Wannan dalilin ne ya sa ya yi wasai da shi. Yau ma suna zaune kamar kullum yana ƙara ƙarfafa ma Baffa gwiwa. Yadiko ta shigo ta samu wuri ta zauna, tana cike da fara'a ta ce, Yauwa Lamiɗo, ko kaifa da ka kwantar da hankalinka.
Amma da ka bi ka damu kanka ka kasa samun kwanciyar hankali, bare lafiya ya wanzu a jikinka. Faisal ya ce, Yadiko kenan. Ni na ga kamar ke rashin Badariya bai dame ki ba, wanda ke ya kamata ki fi kowa damuwa. Ta kalle shi a murtuke fuska kana ta ce, Gidanku, in damu kaina na aike ta ne? Na gaya ma uwarta tun tana da rai ba zan taɓa son ta ba ballantana jininta. Faisal ya kalle ta a hautsine kana ya ce, Da ta yi miki mene? Ta ce, saboda uwarta har saki na ta ja aka yi. A ƙarshe sai da ta kai min miji lahira saboda ɓacin rai. Ta kara maganar tana sharar ƙwalla. Faisal ya ce, haba Yaduku, ga misali ma. A ɗauka ke haka ne maganarki. To ita Badariya menene laifinta a wurinki? Ki sani Allah baya kama wani da laifin wani. Baki yi mata adalci ba, ke ya kamata ki maye mata gurbin uwa baki ƙi ta ba. Baffa ya ɗaga mashi hannu alamar ya yi shiru. Yadukkon ma bata ƙara magana ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Amma kuka ne na rasa ko na menene, na nadama ne ko ɓacin rai oho. Kaduna. Sati ɗayan da suka duƙufa addu'a Allah ya amsa du'a'insu. Zuciyar Badariya wasai take ji kamar ta yi tsuntsu ta ganta gaban Baffa. Addu'a ɗaya ne ya tsaya mata, Baffa ya yafe mata ya fahimci ba ta da laifi. Inna da Baba kai har Najuwa sun yi farin ciki da sauyi da Badariya ta samu. Cikin ikon Allah kuma kamar an buɗe musu famfon kasuwa a sana'arsu, kuɗi yana ta shigowa. Cikin abin da bai fi wata ba suka tara kuɗi na ban mamaki. Don haka suka yanke shawarar su yi shatan ƙaramar mota ta kai su gaba ɗayansu. Saura kwana 2 su tafi Inna ta shiga kasuwa ta ɗan harhaɗo masa tsaraba daidai gwargwado. Badariya har ta rasa irin godiyar da za ta yi ma waɗannan bayan Allah, kawai ta fashe da kuka. Inna ta kalle ta ta ce, in kika yi haka ya nuna baki ɗauke mu a matsayin iyayenki ba, kamar yadda mu muka ɗauke ki a matsayin 'yarmu. Badariya ta goge hawayenta da sauri ta ce, yi haƙuri Inna, farin ciki ne ya yi min yawa har ya sa ni kuka. Ranar Laraba ƙarfe 6 na safe suka ɗauki hanyar Adamawa. Badariya na cike da zulumin kar Baffa ya ƙara korarta, zuciyarta kuma na ɗauke da addu'ar ya karɓe ta. Wannan dalilin ne ya sa duk hirar da Najuwa ke yi sai dai Inna ta ba ta amsa. Su uku suka zauna a gidan baya, Malam ɗan Asabe na gaba. Badariya ta kasa barci saboda tsoron da ya ɗarsu a zuciyarta. Kafin su Badariya su isa, bari in ruga da gudu in bi jirgi don in riga su isa in ga me ke faruwa. Adamawa.
Baffan Lagos ne da Baffa sai Faisal a zaune a gidan gonan Baffa. Baffan Lagos ya ce, Ni abin da na ga zai fi mana sauƙi in mun je Kaduna. Mu sauka a hotel sai mu fara binciken inda take. Baffa ya ce, shi kenan Hamma. Faisal ya muskuta kaɗan kana ya ce, Ni ina ganin tafiyar nan mu bar ta sai ranar Juma'a. Sannan idan muka je tunda secondary school ɗin da Badariya ta yi ba ɓoyayye ba ne a Kaduna, ta nan za mu fara. Za a iya samun adireshinta. To a nan ne Baffan Lagos ya shiru yana tunani kana ya ce, Ka ce ta daɗe da gamawa, ta ya za mu samu adires ɗinta a makaranta? Ya ce Baffa saboda ta yi fice sosai, kuma ka manta akan rubuta adireshin mutum a cikin rijista? Ya amsa i haka ne, to Allah ya kai mu Juma'ar. Amin suka shafa addu'a. Baffan Lagos ya ce, Zan shiga gari, ku kuma ya kamata yanzu ku koma gida saboda masu zuwa dubiya. Suka amsa to. Washe gari suka nufi kasuwa suka sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ɗakin Yaduko suka yada zango. Baffan Lagos ya kalle ta ya ce, To Yaduko, a yi mana addu'a ko ma dace. Ta yi shiru. Yaduko ta yi shiru ba ta ce komai ba. Baffan Lagos ya ce, Yaduko, ke mahaifiyarmu ce. Za mu so ranar lahira mu tsira tare. Ki zama mai tausayi da yafiya ga wanda ya yi miki laifi. Shin kin manta da tarihin sahabin da ya zo wucewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da sahabbansa. Manzon Allah ya ce, ɗan aljanna ne. Sai suka yi haka sau uku. Sahabbai suka rasa abin da yake yi, da manzon Allah yake ta faɗin shi ɗan aljanna ne. A ƙarshe ɗayansu ya shirya ya je a matsayin baƙo, ya ba shi masauki da daddare ya ƙi barci, don ya ga ko tsayuwar dare yake yi. Da safe ya yi zaton azumi, nan ma ya ga ya yi shirgin abincin shi. Sai da suka yi haka tsawon kwana 3, haka yake gani. Sai ya gaji ya ce, ni fa abin da na zata ba haka na gani ba.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ɗan aljanna ne. Sau uku da ka zo wucewa, shi ne na zo in ga irin bautar da kake ma Allah. Sahabin sai ya yi murmushi kana ya ce, Tsarki ya tabbata ga Allah wanda bai haifa ba ba a haife shi ba. Ba wani bauta da nake yi da ya wuce wanda ka gani. Na tsare salatul maktuba. Ina kuma azumin farali, sai dai akwai abu ɗaya wanda na sani shine bana kwana da ƙullin kowa a cikin zuciyata. Muhalli shahid a nan wannan abin da yake yi ne silar shigarsa aljanna. Ashe ba za mu yi koyi da shi ba. Yaduko ki gafarce ni. Badariya ba ta da laifi ko kaɗan a wurinki. Ita kanta marigayiya Halima ba mai laifi ba ce a wurinki. Kawai shaiɗan ne ya shiga tunaninki, ya kuma makantar da ke daga ganin gaskiya. Ki nemi tsari da shaiɗan za ki ji zuciyarki ta yi sanyi, sannan duk ƙuncin da ke zuciyarki zai yaye. Baffa ya share hawayen da ke zuba a fuskar shi ya ce, Yaduko ki yi haƙuri ki yafe min da na zama mara biyayya a gare ki, tunda tun farko kin nuna ba ki son auren. Kin wahala da ni tun ina ciki har kika haife ni kawo yanzu. Ba ki daina wahalar da ni ba, amma na kasa miki biyayya saboda son zuciyata, ki gafarce ni. Na ji ya wuce, Allah ya yafe mana gaba ɗaya amin. Gobe ne tafiyar tamu, ki sa mana albarka. Faisal ya faɗa tunaninsa. Kana ta ce Allah ya ba da sa'a. Tunda yafin dazile ta ji za a je neman Badariya hankalinta ya tashi. Ta bigi mayafi ga ta nan ga ta can har Allah ya kai ta gidan wani shahararren boka a Ganye. Boka Kabuga ƙasaitacce ne wurin shirka. Ya kalle ta tsaf ya ce, ba ni son ƙarin bayani. Na san duk abin da ke tafe da ke. Sai dai ki koma, ba wani boka da zai iya aiki yanzu akan yarinyar, saboda ƙarfin addu'ar da take ciki. In kina muradin aiki sai dai bayan ta iso. In kuma kika matsa za ki haukace, tashi ki tafi. Ya ƙyalƙyale da dariya. Da rawar jiki yafin dazile ta miƙe ta fice, zuciyarta kamar za ta fashe. Shi ne boka na shida da ta je wurin shi ba biyan buƙata, don haka ta kamo hanyar gida. Ana wata ga wata. Bushira ma ta fantsama neman madafa domin ƙudurinta a kan Faisal. Jin cewar za su neman ta ya sa ta shiga tashin hankali da tunanin hanyar magance matsalarta. Gidan su Fatahiyya ƙawarta ta nufa, ta zayyane mata halin da take ciki. Fatahiyya ta ce, Ni a shawarata ki koma gida har sai an ganta sannan mu fara aiki a kanta. In kuma ba a ganta ba, hila da kwarkwasa kaɗai ya isa ki mallake shi. Ki rinƙa kwalliya ta jan hankali. Mutumin da ya fito daga ƙasar Turai har ya ce bai san duniyar ba, amma ke ya kika gani? Bushra ta ce, a to ke ma fa kin kawo shawara, amma son da nake mashi ne yasa nake jin kamar in jawo shi. Wallahi ko barci bana iyawa, saboda halin da zuciyata ke ciki. Gashi da ɗan banzan shariya da jin kai. Ko da yake hakan na ƙara fisgata ƙaunar shi, dan ko ke kika gan shi sai ya burge ki. Ya gama haɗuwa wallahi. Fatahiyya ta tuntsire da dariya kana ta ce, Kai ƙawata, kada fa ki zamto anya ko dai ya samo ki da yawa ne. Ni na ji washin ya yi yawa, amma fa zan so in gan shi. Za ki gan shi amma ki bari su dawo, sai dai ban so in kun haɗu ki yi mashi kallon ƙurilla. Suka sheƙe da dariya. Allah mai iko. Ga su Badariya an shigo garin Adamawa. Ta kalli Inna idanuwanta sun ciko da ƙwalla ta ce, Inna gabana faɗuwa yake yi. Inna ta girgiza kanta kana ta ce, A'a ‘yata, kada mu yi haka da ke. Ba abin da zai faru sai alkhairi. Ki kwantar da hankalinki. Malam ɗan Asabe ya jiyo da kanshi ya ce, Ki yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin mintunan da ba su fi 3 ba ta ji nutsuwa ya shige ta. Ta shiga ma direban kwatance. Bacin ita ce da kanta ta zo da tabbas za ta ce ba gidan ba ne, saboda canzawar da ya yi. Ta ce nan gidan. Direban ya faka motar suka fito. Kowa na miƙa da zaman motar. Najuwa da ta sha barci ta fito jikinta a mace. Ta ce kai wallahi in nayi kuɗi sai a jirgi, kin ji jikina ne duk yayi tsami. Badariya ta ce Ukuti zo mu shiga, jina nake yi wata iri. Suka nufi cikin gidan. Inna na biye da su kamar an jeho Faisal zai fita ya karo da su. Cak ya tsaya yana zara idanu. Ya bi kowa da kallo ɗai-ɗai. Idanuwan shi cak ya tsaya kan Badariya. Kana ya nufe ta da sauri ya riƙe. Badariya! Ya faɗa da alamar mamaki.
Ta duƙar da kanta ƙasa ba tare da ta amsa ba. Ya juya cikin gidan da gudu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za.